Yasa ka kasa auren ko ɗaya daga ciki? Waye ya ce? Ba zan taɓa cewa ga wata 'yar Kannywood da na taɓa soyayya da ita ba, babu. Ana tambaya Yusuf Sasin, yaushe aka samu kai a Kannywood? Eh, zan iya tunawa cewa Kannywood na samu kaina ne a 2017 kenan. Bayan na kammala NYSC a garin Nasarawa, Keffi. Ana kiranka da Sasin, a ina aka samu Sasin? Sasin gaskiya suna ne mai dogon tarihi. Akwai wani zaɓe da ake yi na rana wanda ake ce mishi zaɓen rana. Ina ji yaran yanzu ba su san wannan ba. Za a ringa faɗan suna a lokacin a ce wane yana kusa da akwatin rediyon sa, matso, ina gaida wance, ina gaida wance, a gaida wane. To muna yara ƙanana lokacin. Akwai wani mutum sunansa Sakasin Rimin Keɓe. To Sakasin Rimin Keɓe ana yawan faɗansa. To yayye na irin tsokanan nan da suka ga bana so sai ake gaya min Sakasin, Sakasin, Sakasin. To sunan ya faro daga gida, da ya fito waje wanda ba su iya faɗan Sakasin ba kawai sai suka mai da shi Sasin. Ga wata tambaya, wannan ba zan amsa ta ba gaskiya. Saboda ana tambaya ta wai zan ƙara aure ne? A baya wasu daga cikin producers sun so ka da harkar fim saboda ka kasance abokinsu, daga baya kuma da kanka ka kawo kanka. Ya abin ya kasance? Eh, haka ne. I could remember lokacin da Malam Aminu Saira muna tare da shi da su Ibrahim Birniwa da su Kamal S. Alƙali suke min tayin fim, ba ma kamar Labari. Amma ni wannan abin na sha faɗansa kullum, amsar da zan bayar ni ina so in ƙara wa mutane ilimi akan wannan amsa. Kuma ni kullum tana ƙara min imani wannan abun. Sabida lokacin da za a fara Labari Na, Malam Aminu Saira ya same ni ya ce min ka zo ga role na Lukman, ka zo. Na ce Allah kiyaye, ni in yi fim ba zan ba wallahi. To not knowing cewa zan zama ɗan fim daga baya. Suka tafi suna ta fim ɗinsu lokacin ni ma in je gurin ina ta dariya ina ganin yadda ake yi har aka tafi shekara ɗaya. To bayan shekara ɗaya da wani abu sai kawai na yi tunanin cewa ni bari in zo in shiga fim. Da karan kaina sai na fara fim, wani fim Wani Kwarto na Nazifi Asnani. Wani Kwarto sunan ne yake ban dariya. Da na yi Wani Kwarto kuma sai aka ce min Malam Aminu Saira na kira. Ya ce min ina wannan role ɗin da na ce ma na Labari Na a matsayin Lukman? Na ce eh. To har yanzu shi za a yi wannan satin, in kana da lokaci ka zo za mu fara. Kana da ‘yan mata a Kannywood, amma me yasa ka kasa auren ko ɗaya daga ciki? Kuma tun kafin ka fara sana'ar kake tare da su. Waye ya ce? Kai mai tambayar da kake tambaya, ka taɓa ganina da mace 'yar Kannywood? A tsakani da Allah, ku daina sa kalma a bakin mutum. Ni duk ɗan Kannywood da kike gani, mace ko namiji, wallahi aminina ne. Tun kafin na fara harkar fim nake son 'yan Kannywood. Kuma tun ban tunanin cewa zan yi fim ɗin ba, duk suke burge ni. Da mace ko namiji ni aminai na ne. Idan wani abu ya same su zan je, kuma ina ganin cewa idan na shawara ne zan yi iya bakin ƙoƙari na in ba su shawara. Amma ba zan taɓa cewa ga wata 'yar Kannywood da na taɓa soyayya da ita ba, babu. Wane ne babban amininka a masana'antar Kannywood? Gaskiya babban amini na a masana'anta Ibrahim Birniwa ne. Shi ne wanda kusan ya encouraging nawa ma lalle in shiga fim sosai, kuma yake bani ƙwarin gwiwa a kai. Gaskiya dai shi ne. Da Labari Na da Sirrin Ɓoye, Labari Na shi na fi so. Ba zan taɓa mantawa da abin da Labari Na ya mun ba. Gaskiya fi sabilillah, kun san me? Ai mun gafara, a yi haƙuri, za mu haɗu wata ran. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Lukman a cikin shirin Labari, ASP Usman a cikin Sirrin Ɓoye, sannan kuma Z munafikin mata a Manyan Mata. Salamu alaikum.